KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu daban-daban a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Allah mai kowa mai komai makaddarin al'amura ya sake zagayowa da mu a cikin dandalin nan namu mai suna Siyasar Mu a Yau, wanda muke tattaunawa da mashahuran 'yan siyasa da kuma masu faɗa a ji da masu fashin baƙi da kuma masu hannu da shuni a cikin harkokin siyasa, musamman siyasar jihar Kebbi ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. In ba ku manta ba, kwanakin baya mun tattauna da Comrade Usman Muhammad Anace game da abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi. So Allah mai kowa mai komai ya kaddara gashi mun sake zagayowa tare da shi Comrade Usman Muhammad Anace don mu ƙara tattaunawa da shi akan abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi, domin suna ɗaya daga cikin masu fashin baƙi akan abin da al'umma suke buƙatar a wayar musu da kai da ke faɗin wannan jihar ta Kebbi. Musamman game da abin da ya shafi mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Comrade Usman Muhammad Anace, barka da shigowa wannan zauren namu mai albarka. Barka da shigowa Ƙauran Gwandu Online Television.
Assalamu alaikum.
Comrade Usman Muhammad Anace, ka yi cikakken bayani, ko in ce ka yi bayani akan abin da ya shafi mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma irin gudunmuwar da ya bayar da kuma gwagwarmayar da aka sha kafin a samu wannan gudunmuwar da ya bayar. Idan muka duba, ka yi magana akan mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi amfani da ilimi ne da kuma sanin cancanta da kuma iya mulki, hikimar da ya samu ta haɗa kan al'umma Najeriya waje ɗaya kuma a nan jihar Kebbi. To ya idan muka duba da munan gida jihar Kebbi, shin ya yi wata hikima ta haɗa kan al'ummar jiha gida nan ɓangaren sarakuna da shugabanni da sauransu? Me an samu wani gudunmuwa da ya bayar nan gida?
Ƙwarai da gaske. Ai sai da ma ya fara haɗin kan nan gida tukuna, ya tabbatar da haɗin kan gida ya haɗu. Sannan ya yi wancan haɗi na hikima wanda ya tattaro Najeriya gaba ɗaya haɗa wuri guda. Ka ga yanzu misali, a mai girma gwamnan jihar Kebbi yana jam'iyya tashi, amma in ka lura sanatoci ne da 'yan majalisa ta guda huɗu suna jam'iyya daban. To tun da Allah sa hau gwamna ba a taɓa samun wani rashin jituwa ba ko wata matsala tsakani nai da sanatoci ne, duk da bambancin siyasar da Allah. Kaga shi a haɗin kai na farko, don da ma gwamnati ki hita daga kai ta kawar ɓacewa. In kai yayi kyau, shugaba ya kyau, to na baya ne za su yi kyau. Na biyu, shi an gwamna guda tilo duk faɗin Najeriya wanda babu wata rigima ko ta ƙwaya azara tsakani ne da gwamnan da ya gada. To kaga wannan wani haɗin kai na cikin gida mai kyau wanda ya yi. Shi an gwamna na farko wanda ya jawo duk wani wanda ya taɓa mulkin jihar Kebbi sun ka zama ƙarƙashin inuwa guda, ɗaki guda, suna shawarar wadda za a ci da jihar Kebbi gaba. Kaga nan an samu haɗin kai na ƙwarai. Wannan haɗin kan shi an mahwarin ba mu masu fashin baki ba, hatta da 'yan majalisar jihohi na nan jihar Kebbi waɗanda an ka zaɓa ƙarƙashin fatin adawa, sai sun kai da kamfin ganin wannan abu sun ka dawo fatin mai girma gwamnan jihar Kebbi. Ka gane ko? To ba haka ɗaya na ba, amma ganin wanda shi ka tahiyar bai nuna musu bambanci. To shi an mahwarin kaga duk sun ka baro, sun ka komo wuri. Sannan kaga yanzu duk tahiyar da za ka ga mai girma gwamna yayi, baka taɓa jin an nuna bambanci ba tsakanin wani sanata nashi da wani mutum wanda bai wata jam'iyya tashi ko kuma wani wanda ga wata jam'iyya can daban. Ba a taɓa samun wannan ba na jihar Kebbi. To a nan kaga Allah ya taimake shi ya samu cikin hikima ta ya haɗa kan dukkan al'ummar jihar Kebbi. Ba nan ya tsaya ba. Duk waɗanda sun ka yi zama ƙarƙashin waccan tsohuwar gwamnati, da wadda ya gada da wadda ta daɗe da wucewa da waɗanda ka adawa da sauransu, sai ya ɗebo kowa cikin waɗancan gwamnatoci ya gama cikin gwamnati ta. Sannan duk wani wanda ka sani wanda ga harkar kwangila, wani harkar menene, babu inda mai girma gwamna ga nuna masa bambancin siyasa wajen yin waɗannan abubuwa.
Babu wani wanda aka cewa wata gwamnati wadda ta taɓa shuɗewa nan Kebbi wadda ba ta da wani wakilci cikin al'amuran ga wanda a ciki. To kaga alhamdulillahi sai da ya fara ba yalo ruwa sannan ya ba albasa.
Comrade Usman Muhammad Anace, mun gode ƙwarai da wannan fashin baki da kake mana akan abin da ya shafi mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi. Ba mu da isasshen lokaci, amma duk da haka muna da tambaya guda ɗaya da nake so in maka akan abin da ya shafi shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda ban sani ba ko in ce muke harsashen shin abokan adawa ne ko kuma jam'iyyar adawa ko kuma waɗanda kawai suke ganin ba a yi musu daidai ba ne ko kuma rashin sanin yaya ake tafiyar da mulki ne yasa wasu suke ganin a yanayin tafiyar mai girma gwamnan jihar Kebbi kamar bayan lokaci zuwa lokaci yakan iya tafiya ƙasashen waje ko kuma baya ɗan zama gida haka. To ka san wani lokaci akan iya fahimtar abu ga dama a fahimce shi ta hagu ko kuma ga hagu a fahimce shi ta dama. So ina son ka ɗan yi muna fashin baƙi akan abin da ya shafi wannan tafiyar ta mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Eh to ka san su da ma na ka san na sha faɗi akwai wanda su kullum abu karkace suka kallo ne. Su muka ce wa lakurawan birni. Ka san can muna da lakurawan daji. To muna da lakurawan birni wanda ba su taɓa ganin abin da a daidai. Amma a taƙaice tahiye-tahiyen da mai girma gwamna duk wanda a cikin jihar Kebbi ya ga sakamakon su. Muna nan zaune Allah ya kawo ambasada na Indonesia. Ka san Indonesia ya fara zuwa. Na wasu kai ta surutai don mu san abin da ya kai shi ba. Sun taho suna son su haɓaka mana kiwon shanu. Waɗanda shanu wanda an kasan jihar Kebbi da su. Kuma har sun kawo kayan su yanzu haka nan Bulasa LBC. Yanzu haka sun kawo kaya kuma an sabke kaya wanda za a riƙa baye na harkar haɗa breed ɗin Indonesia da maniyin waɗancan shanu nasu da namu don a samu shanu masu yawan nama kuma masu yawan nono cikin ɗan lokaci kankani. Sun riga sun kawo kayan zaka nan Bulasa kuma sun taho da mutanen su, ambasadan su shi ya jagoranto su. Sannan kaga cikin wannan lokaci na kuma zuwan da ya yi America sun ka haɗu da kamfanin JDS, JDS yake ko JBS SA na Brazil, wanda yake a duk duniya shi a kamfani na farko wanda ga harkar kiwon shanu. Wannan kamfanin sun taho kuma kamar da wani wani ya taɓa magana ya ce zuwa Dodoro, kuma tabbas sun je Dodoro kuma sun ga shanunmu.
Babbar kasuwa kenan.
Yawwa, sun je can sun ga shanunmu kuma sun duba kuma sun ka taho tare da ma'aikatar investment ta Najeriya. Ita DG ɗinsu ita ta jagoranta sun ka taho nan Kebbi sun ka zauna sun ka ga abubuwan da annan. To cikin wannan tahiye-tahiyen na duka an ka gayyato waɗannan mutanen sun ka zo. Kuma wanda yake da yarda Allah za ka ga nan da ɗan lokaci kaɗan irin yadda Kebbi za ta koma wajen ɓangaren kiwon shanu. To da yarda Allah sai mun ba wasu ƙasashe shanu da nama. Don son muka shi zama cewa ba muna kai shanu kudu ba, mu rinka kai nama. Shi zama nan muna da isasshun shanun da muka yanka mu kai nama, kuma wannan in Allah ya so cikin ƙanƙanin lokaci za a ga zai tabbata. Wannan ɗaya daga cikin tahe-tahe, result ɗin tahe-tahen da ya akwai da yawa wanda yake zuwa gaba in lokaci ya ba mu lokaci zan muku bayanai akan abubuwa da yawa wanda an kai.
To alhamdulillahi muna godiya ƙwarai Comrade Usman Muhammad Anace. Masu kallonmu da sauraronmu a nan Ƙauran Gwandu Online Television, a kar da ku sha'afa muna tare da Comrade Usman Muhammad Anace wanda muka tattauna da shi ya yi muna fashin baki akan abin da ya shafi siyasa da kuma mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi. Duk da yake Comrade Usman Muhammad Anace ba bako ba ne a nan Ƙauran Gwandu Online Television. Insha Allahu za ku ci gaba da kasancewa tare da mu lokaci zuwa lokaci tare da Comrade Usman Muhammad Anace da kuma sauran masu fashin baki baki ɗaya. A madadin ni Bello A. Dalijan da na gabatar muku wannan shiri tare da abokin aiki na Alhaji Yahaya B. Abubakar da kuma Muhammad Awal Soja. Ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya sake raya mu da kuma lokaci da nisan kwana. Ma'assalam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.